A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi shuri da aniyar shugaba Biden na Amurka ta ganawa ido da ido domin warware rikicin Ukraine. Jagoran siyasar Afghanistan Gulbuddin Hekmatyar ya tsallake rijiya da baya yayin wani harin kunar bakin wake da aka kai masa. Masana harkokin diplomasiya a Najeriya sun soma tsokaci kan kalaman tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo da ya ce tasiri da buwayar ƙasar na raguwa a idon duniya.
Gaskiya ya faɗa, kamar ma ba a san da zaman Najeriya ba, ba a ma jin muryanta, mutane ba su so su ji, amma yadda ake ɗaukan mutane wanda ba su cancanta ba a ba su aiki, wannan a daina.
Hukumar Lafiya ta Duniya kuwa ta ja hankalin ƙasashen Afirka akan koma bayan da ake samu a mace-macen mata masu juna biyu a nahiyar. To ko me masana ke cewa?
Mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, an ƙi ji. Babu abin da ya fi rigakafi. Bai kamata yara ƙanana ya zama na suna ɗaukan ciki ba, kuma bai kamata tsofaffi kamar irina suna ɗaukan ciki ba.
To za kuma mu ji halin da ake ciki a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ake bugawa a Qatar. Amma yanzu bari mu je ofishinmu na Abuja don shan labaran duniya tukuna tare da Nabeela Mukhtar Uba.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai tabbatar da 'yancin ƙasarsa yayin da ya sanar da ƙudurin haramtawa ƙungiyoyin addini da ke da alaƙa da Rasha gudanar da harkokinsu a Ukraine. Ya yi alƙawarin jami'an tsaron Ukraine za su tsaurara matakan yaƙi da ayyukan masu zagon ƙasa da yi zargin jami'an leƙen asirin Rasha na aiwatarwa da sunan ƙungiyoyin addini. Hukumomin Ukraine sun gudanar da bincike a baya-bayan nan kan wuraren da wani reshen cocin Orthodox ke tafiyar da su, da sai a baya-bayan nan ya nuna mubaya'a ga cocin Orthodox na Rasha.
Маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від
Zelensky kenan yake cewa dole ne mu bijiro da ka'idoji don kada wani da ke dogaro da Rasha ya yi amfani da 'yan Ukraine tare da raunana ƙasar. Fadar Kremlin ta yi watsi da kalaman shugaban Amurka Joe Biden cewa a shirye yake ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin idan har yana son kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Mr. Biden ya jaddada cewa irin haka na iya faruwa ne kawai idan sojojin Rasha suka janye daga Ukraine ɗin. Kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce Rasha bata shirya cika waɗannan ƙa'idojin ba. A hirarsu ta waya da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, Mr. Putin ya bayyana halayyar da ƙasashen yamma ke nunawa ga Ukraine a matsayin barna, inda kuma ya ce ba lalle a je teburin sulhu ba, yayin da ƙasashen na yamma ke baiwa Ukraine dukkanin goyon baya ta fuskar siyasa da kuma kuɗaɗe. Shugaban ɗariƙar Anglican na addinin Kirista Justin Welby da ke ziyara a Ukraine ya ga irin barnar da Rasha ta yi a wasu yankuna biyu da ke kusa da Kyiv, babban birnin ƙasar. Archbishop Welby ya tsaya cikin dusar ƙanƙara kan wata gada da ta rushe, wadda ita ce hanya ɗaya tilo ta ficewa daga Bucha da Irpin da Rasha ta mamaye. Ya ce ya ji matuƙar baƙin ciki da tausayi, abin da ke nuna buƙatar tallafawa masu fafutukar samun 'yanci.
First of all, the need for solidarity and support.
A cewarsa, abu na farko shine buƙatar nuna wa Ukraine goyon baya, sannan abu na biyu, babu yadda za mu yi mu tilasta wa Ukraine ko matsa mata lamba kan batun zaman lafiya. A wata hira da ya yi da BBC, Archbishop Welby ya ce ba za a samu zaman lafiya a Ukraine ba har sai Rasha, kamar yadda ya faɗa, ta daina ƙarya kan irin ta'annatin da ta yi a Ukraine. To kuna sauraron labaran duniyar ne kai tsaye da wani rahoto da aka saki ranar Laraba ya nuna wataƙila shugaban ya karya doka yayin da yake kan mulki.
The country deserves a president that has got the full confidence.
Wani ɗan majalisa kenan yake cewa Afirka ta Kudu na buƙatar shugaban da yake da goyon bayan 'yan ƙasar 100%. Mr. Ramaphosa dai ya musanta aikata ba daidai ba da kuma rashin tabbas a siyasar ƙasar da ya janyo faduwar hannayen jari. Ministan kuɗi na ƙasar ya ce akwai buƙatar mutane su kwantar da hankalinsu, musamman masu hannayen jarin. Magoya bayan jagoran siyasa Afghanistan Gulbuddin Hekmatyar sun ce ya tsallake rijiya da baya bayan da wasu hare-haren ƙunar bakin wake da aka kai kan ofishinsa da ke Kabul. Rahotanni na cewa an harbe maharan kafin su kutsa cikin ginin. Wasu masu gadi biyu kuma sun ji rauni sanadiyar fashewar. Jami'an Taliban sun killace wajen, kuma zuwa yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki nauyin kai harin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To bayan Da aka sha labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji a labaran, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai ba da tabbacin samun 'yancin kan ƙasarsa yayin da ya bayyana shirin tsara dokar da za ta haramta wa ƙungiyoyin addini da ke da alaƙa da Rasha yin aiki a cikin Ukraine. Kalaman nasa dai sun biyo bayan wasu jerin bincike da jami'an tsaron ƙasar suka yi a majami'u da gidajen ibada da ke ƙarƙashin cocin nan ta Orthodox, da ya nuna cewa har yanzu suna biyayya ga Rasha. Ga fassarar rahoton Dani Ibahad.
Rarrabuwar addini ba wani sabon abu bane a yankin da kuma sassan Ukraine, musamman tsakanin Kyiv da Moscow. Amma yaƙin na ƙara ruguza tsohuwar dangantakar alaƙar tarihi da al'adu, yayin da al'amuran addini da na ayyukan ƙasa ke ƙara cakuɗewa da juna.
Маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодного
Shugaban Ukraine ya ce dole ne mu samar da yanayin da zai daƙile duk wani tasiri daga waje da kuma dogaro da zaluncin Rasha wanda zai iya gurgunta Ukraine. Majalisar Tsaro ta ƙasa ta umarci gwamnatin da ta miƙa wa Majalisar Dokokin Ukraine daftarin doka da zai hana wa ƙungiyoyin addini da ke da alaƙa da wasu cibiyoyin da ke da tasirin Rasha yin aiki a Ukraine.
Релігійних організацій. Друге. Державній службі з етнополітики та свободи совісті.
Shugaba Zelensky ya ce tilas ne jami'an tsaron Ukraine su ƙara ƙaimi wajen daƙile ayyukan zagon ƙasa da ya zargin cewa akwai wakilan Rasha da aikatawa a cikin sassan ɗariƙar Orthodox a Ukraine masu goyon bayan Rasha. Ɗaya daga cikin wuraren da aka kai wa samame kwanan nan shine wani sanannen wurin ibada na ƙasar a Kyiv. Cocin da ke tafiyar da wurin ta fito fili ta nisanta kanta da Moscow tun bayan mamayar Rasha. Rasha dai ta zargi Ukraine da kuntatawa addinai, wani abin da Kyiv ta sha musantawa.
To a gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Dani Ibahad. To daga Turai yanzu bari mu je Afirka, inda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ja hankalin duniya akan koma bayan da ake samu na mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara a tsakanin ƙasashen nahiyar. Wani rahoto da hukumar ta fitar jiya Alhamis ya kiyasta cewa mata 390 ne wato za su mutu yayin da suke ko kuma suke mutuwa yayin da suke ƙoƙarin haihuwa a dukkan mata 100,000. Rahoton ya kuma ce wannan adadin ya ninka mizanin da aka shirya cimmawa har sau biyar daga yanzu zuwa 2030, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Rahoton na Hukumar Lafiya ta Duniya mai suna The Atlas of African Health Statistics 2022, wato taswirar alkalman kiwon lafiya na nahiyar Afirka na shekarar 2022, an wallafa shi ne yayin wani taron sashen Afirka na hukumar da ta yi ta intanet. A cikin muhimman abubuwan da rahoton ya taɓo, akwai batun cewa nahiyar Afirka na da ma'aikatan lafiya kimanin 1.5 ne da ke kula da mutum 1000, wanda ya gaza mizanin da hukumar lafiyar ta tanada na ma'aikata 4.5 ga mutum 1000. Amma abu mafi jan hankali shine yawan mata masu juna biyu da za su riƙa rasa rayukansu da na jariran da ke cikinsu, musamman a yankin kudu da hamadar Sahara. To na tuntuɓi Dr. Mairo Mandara, wata ƙwararren likita ciki da haihuwa a Abuja, inda na fara da tambayar ta shin ta wace hanya take ganin nahiyar Afirka za ta iya cimma adadin da hukumar lafiyar ta duniya ta tanada?
Babban matsalan shine a ganina shine mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa kuma an ƙi ji. Shine babu abin da ya fi rigakafi. Bai kamata yara ƙanana ya zama na suna ɗaukan ciki ba, kuma bai kamata tsofaffi kamar irina suna ɗaukan ciki ba. Kuma binciken duniya ya nuna cewa macen da ta gama makaranta ta sakandare ta fi kowace mace shirin sanin cewa abin da ya kamata ta yi. Don haka duk abin da za a yi, a ce a kawo ma'aikata, a ce a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, duk taɓi ne. Amma idan so a samu shawara na abin da zai kawo ƙarshen wannan abu har bila adadin shine a tabbatar kowace 'ya mace ta yi makaranta, ta gama secondary school. Dalili kuwa shine bincike nuna mana cewa yadda ta gama secondary school za ta iya zuwa ta ɗau ciki lokacin ta kai shekara 19, ta san ta je asibiti, ta san ta je ta ga likita, ta san ta haihu a likita, a ta je wajen likita ta haihu. Inda za a ce duk 'ya mace Da take Afirka sai ta gama sakandare ta da fara haihuwa, wato ta kai kamar shekara 19. Kuma duk mace da ta tsufa kamar ni, ta wuce shekara 40, ba za ta haihu ba. Shin wannan maternal mortality din kanshi zai ragu daga wajen kashi 25 ko ba a yi komi ba?
Wannan rahoton ya kuma taɓo ƙarancin kuɗaɗen da hukumomin ƙasashen nahiyar Afirka ke kashewa wajen samar da kayayyakin aikin kiwon lafiya da kuma horar da ma'aikatan jinya. Sannan a misali, kashi 65 cikin 100 na dukkan matan da suka haihu a asibiti suke haihuwa da taimakon ƙwararrun ma'aikatan jinya. Sai dai wannan shine adadi mafi karanci a tsakanin ƙasashen duniya. Kuma nan da shekara ta 2030, Hukumar Lafiya ta Duniya na buƙatar ganin ƙasashen na Afirka sun cimma matakin kashi 90 cikin 100 na yawan jariran da aka haifa su kasance ƙwararrun ma'aikatan lafiya ne suka karɓi ɗaukacin haihuwar. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu dai kan batun da ya shafi matan, kwamishina a ma'aikatar harkokin mata da yaƙi da fatara ta Najeriya, Cecilia Bolaji Dada, ta bayyana cewa an samu ƙararrakin da suka shafi cin zarafin matan har 4,351 a jihar Legas a tsakanin watan Janairu zuwa Nuwamba. Ta bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da aka shirya tare da haɗin gwiwar asusun kula da yawan jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya domin ba da sanarwar ayyukansu na shekara ta 2022. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.